Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan kuɗi da su muka yi alkawari zami wa jihar Kano aiki, ga yana sun fara ganin wuta.
Muna gaya gwamnatin wannan abun za ku tsinci talatar ku a Laraba.
Idan ka dubi yadda abubuwan suke tafiya, kowa ya mai da kayan gwamnati ganima, to wata rana shi ɗan talaka zai rasa inda zai je yi karatu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce ba gudu ba ja da baya dangane da yajin aiki na ƙasa baki ɗaya da ta shirya gabatarwa a wannan Laraba. A wani zama da aka yi da wakilan ƙungiyar da kuma jami'an gwamnati a Lahadin nan, an tashi baran-baran ba tare da an cimma wata manufa ba, sakamakon rashin kallon bukatunsu da ƙungiyar kwadagan ta ce gwamnatin tarayya ta yi biris da shi. Haka ita ma takwarata ta TUC ta yi baran-baran da gwamnatin tarayya, inda duka suka kyamuncewa da tsarin da gwamnatin ta fito da shi. Gwamnatin tarayya dai ta ayyana cewa ta zare tallafin man fetur da gwamnatin ke sakawa, lamarin da ya maida farashin man fetur kowace lita ɗaya koma naira 550, batun da al'ummar Najeriya ke ganin matakar aka tafi a haka to rayuwa za ta tsananta. Yanzu haka dai ƙungiyar kwadagon ta ƙasa ta ce babu gudu ba ja da baya a rana ta Laraba mai zuwa, inda za a tsunduma yajin aiki baki ɗaya. Haka ita ma ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta fidda wannan sanarwa inda take cewa matakar dai ba a samu daidaito ba, ita ma ba ta da wani zaɓi face ta umarci 'ya'yan nata da su ma su tsunduma cikin wannan yajin aiki. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da kuwa a nan jihar Kano, zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke ci gaba da gudanar da ayyukansa, musamman ma da yake fita yana rushe gine-gine da aka yi su ba bisa ka'ida ba. A wannan rana dai ita ce rana ta uku da gwamnan ke ci gaba da waɗannan ayyuka, wanda tuni masoya da kuma da yawa daga al'ummar jihar Kano ke nuna jin daɗin su dangane da wannan sauyi da suke alfahari cewa gwamnan ya zo da shi. Ismaila Murtala Zawa'i dan Kwankwasiya ne da ya shigo wannan fili yana cewa Abba Gida Gida ya fara cika alkawarin da ya ɗauka.
Abba bai da tsoro, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah. Waɗanda suka dinga kallon Abba suna siffanta Abba da tsoro, suna siffanta Abba da sunaye iri daban-daban. Yau kun tabbatar da Abba ya shiga jikan daban Kano. Abba duka abin da ka ɗauka kai alkawari yau baka saba ba. Muna gaya al'ummar jihar Kano abin da ake a jihar Kano ceton jihar Kano ne da kwato jihar Kano, ba abubuwa ne wanda ake yi dan san zuciya dan raina hankali ba. Yanzu idan ka je Malam Ƙato, Malam Ƙaton nan da ake ta gine-gine, dukkanin jami'an gwamnatin nan sun raba kansu gadon wannan guri, su suka mallaka, suna fakewa da 'yan kasuwa wai a zuwan nasu ne. Yanzu ka je bayan Northwest, mutane sun yi asara akan abin da aka yanka gurin nan, ake allocation akan naira 200,000, kuma dukkanin bulotan nan sunan Amina Ganduje ne a jiki, amma Aminan nan ta zo tana siyarwa da 'yan kasuwa da mutane naira miliyan 15 biyar. To muna ga 'yan kasuwa ko kun je kotu abin da gwamnati ta yi allocation 200,000.
Wai ina hujjar Zawa'i da kake wannan batu?
Ni asali na da dan APC ne, kuma ina cin kwamitin raya birnin Kano. Duk wannan abin da ake shiryawa, Musa Ilyasu akwai gurare duk inda aka yanka an bashi.
Kai ina naka?
Ni ba a taɓa bani ba, kuma ban karɓa ba, saboda na ce wannan abin da ake zalunci ne.
Amma ku kuke ba wa gwamnan shawara ana yi
Ibrahim Soja Kantin Kwari sai da na gaya masa, nace Ibrahim mu fita daga wannan harkar, idan muka tsaya a wannan harkar Allah ba zai dube mu ba. Da abin da zamu tara Allah ina kallon mu. Na rantse da girman Allah duk gurin da aka gina Ungogo, makarantar nan ta Ungogo da Bacirawa, duk gine-ginen da ake a cikin manta, Abba na nan zuwa Ciranci, Abba na nan zuwa Gwale, Abba na nan zuwa Farawa, Abba na nan zuwa duk inda Abba ya je ya kalla. Mun je an rushe Haji Kam, mun je an rushe Daula, mun je filin Idi, mun je duk inda ya kamata a je aka cuci jihar Kano. Wannan tsarin zai kwato shi. A nan nake zo.
Wai ina Makomar al'ummar Kano su kuma da aka yi musu alƙawarin ayyuka na ci gaba da wanda za a yi musu?
Aiki ba a fara ba sai an gama gyare-gyare da rushe-rushe da hanyoyi. Ka je bayan Northwest, wannan garin fa na Kano tun daga bayan Northwest har garin su Ganduje, Dr.
Shekaru ɗin fa da suka rage za su ƙare ba ku zo kun yi abin da za a nuna a ce kun yi ba.
Abdullahi Umar Ganduje, Kwankwaso zai ware za a yi titi mai hannu biyu, amma Ganduje sai da hanyoyi.
Ba wai ga Ismaila Murtala Zawa'i ba, shi ma dai Isiyaku Aminu Tagarji a dai jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari ya shigo ne yana yaba gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa Cika alkawarin da yana rushe wuraren da aka yi su ba bisa ka'ida ba.
Wannan abu ya yi mana daɗi, kuma mu a matsayinmu na talakawa dama ya yi kamfen akan cewa duk abin da yake na talaka ne da gwamnatin baya ta karɓa ta siyarwa da masu ainihin ido da kwalli, cewar zai karɓa idawo mana da kayanmu. Wannan cika wannan alkawari da imana, ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna masa fatan alkhairi, Allah kuma isa ya gama gwamnatin sa lafiya.
Masu iya magana sukan ce wai dama akwai wani ɗan rikici tsakanin mai akwai da marashi, ko ita ce ta motsa kuka zo kuna wannan bayani?
Ai idan ka duba, ni malami ne, ni ƙwararren malamin makaranta. Idan ka dubi yadda abubuwan suke tafiya, kowa ya mai da kayan gwamnati ganima, to wata rana shi ɗan talaka zai rasa inda zai je yi karatu. At the same time, idan ka je asibiti, wata rana ɗan talaka shi ma zai rasa inda zai je a bashi magani, sai dai ya tafi private.
Amma ga misali wai ana ganin kamar shi ma tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wai shi ma yayi yanke yanke ya sayar. Kaga kenan ba a ga laifin shi mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi kadai.
Eh to ai wannan su magana suke yi, mu kuma abin da muka gani ne da idonmu.
Ba ga wancan ba?
Mu ba mu ga wancan ba.
Anya ba soyayya ta rufe ma ido ba?
Ai ba magana soyayya ba ce, magana ce ta adalci. Kuma ma misali ma ga mutanen ma da suke cewa wai ai wannan asarar dukiya ce, ai ba ai daidai ba, to ai duk wanda ya yi wonin ɗinka to ya gama baka excuse.
Wai ga misali an gina Kano, an ɗora ta a hanyar ci gaba, ko kuma kun zo kuna mai da ita baya, baka ganin wannan zai zama koma baya ga jihar Kano gaba ɗaya da kasuwancin?
Ai in dai ya zamanto cewa kayan sata ne, ai ba a ado da kayan sata.
Ina kayan satan yake?
Wanda suka zo suka ɗibi na al'umma, ai namu ne ba nasu ba ne.
Ɗiba suka yi ko kuma siyan musu akai? Kuma wala Allah kuɗin nan an yi titina, an yi abubuwa dai wanda za su kawo jihar Kano ci gaba.
To kuma idan kai baka manta ba, kuma allocation din da ake bayarwa kuma fa, ai akwai allocation da ake bawa state, akwai wanda ake bawa federal government. Kuma in baka manta ba, haraji duk da ake karɓa ina ya kai su?
Wai ai ana ganin duk ayyukan ake da su saboda al'ummar Kano da yawa, kaga dole abu ɗaya ko biyu ba zai iya riƙe su ba.
Ai duk yawan mu ba mu kai Lagos ba, amma ba mu ga wani guri a Lagos da ake yanka wanda yake public land ne na al'umma. Kuma idan mutum yana so ya amfani da ainihin dukiya ta al'umma, to ya zamanto cewa abin da zai juya da shi ya zama al'umma ne za su amfana, ba individual ba.
Yanzu goyon bayar asarar da ake yi kuke kenan?
Ai wannan ba asara ba ce, domin me duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da.
Isiyaku Aminu Tagarji kenan na jam'iyyar NNPP. Sai dai a cikin makon da ya gabata ne aka jiyo wasu kalamai da tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Kalaman da suka janyo babban Alhaji Sagagi na jam'iyyar NNPP wanda ke cewa ba zai bari ba har sai ya yi masa martani.
To na ji Musa Ilyasu Kwankwaso yana magana akan an bar wa Abba kuɗi a bankuna, amma Abba bai faɗa ba, Abba ya yi shiru, sai ce ake cewa Ganduje bai bar komai ba. To bari in gaya wa mutanen jihar Kano, tunda so kake a gaya musu. Akwai kuɗaɗe da ake turowa lokaci-lokaci wanda ake turowa jihar Kano na rarar man fetur, wanda saura awa 22 Ganduje ban mulki aka turo wannan kuɗi. Amma Ganduje ya yi wa manajan banki waya ya fi sau 30 akan a saka masa kuɗin nan. Shi kuma manajan banki yana cewa ba network. Ca yake cewa ku sako min kuɗin da yana ba network. Ganduje ya so ya cire wannan kuɗi ya tafi da su, Allah bai nufa ba. Da haka wannan kuɗi da kake magana su ne yanzu ake magana fitilun titi, ake magana gidan ruwa, ake maganar dukkan abubuwan da za a yi na tallafi ga jihar Kano. Waɗannan 'yan kuɗaɗe su ne za mu fara ayyuka da su, amma Ganduje bai bar naira ɗaya ba.
Amma wancan batun da kuke magana, a ina kuka samu wannan labarin?
Ba shi zuwa yake magana ba shi Musa Iliyasu, ina so da
Wai suna ganin kun zo kuna ta an bar bashi kaza, to sai a ce shi ma kuɗin an bar kuɗi kaza a asusu.
Ya so ya kwashe, wallahi, wallahi ya so ya kwashe.
Zargi kuke.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, Ganduje yayi waya ya fi sau 30 a saka masa kuɗin nan, manajan banki yana ba network.
A ina kuka samu labarin?
Dole ce ta sa Ganduje ya ƙyale wannan kuɗi, kuma alƙawarin da muka tsaya mana, tsaya mana, wannan kuɗi da su muka yi alƙawari zami wa jihar Kano aiki, ga yana sun fara ganin wuta, kuma Allah ya da ruwa mai kyau zai taho a jihar Kano.
Babban Alhaji, harshen ka fa alƙalami.
Kuma ina neman likitocin jihar Kano su je su duba Musa, saboda ya faɗa a zaɓe yana maganganu babu kai babu gindi a jihar Kano. Babu wanda ya isa a duk jihar Kano ya hana mu aikin alheri, za mu ci gaba. Mu talakawa muka ce su zaɓe mu, duk inda aka yi abu ba akan daidai ba za mu rushe shi. Talakawa suka zaɓe mu domin wannan abu. Duk wanda ka je yana cewa wai mai isa aka yi wannan, to maƙiyi ne, bai zaɓi jam'iyyar NNPP ba, babu shi muka ci zaɓe.
Babban Alhaji Sagagi kenan na Kwankwasiya. Har yanzu dai kan batun rusau da gwamnatin jam'iyyar NNPP ke yi, shi ma dai Rabi Mai Ruwa Lakwaya ya shigo yana cewa gwamnan Kano ya yi abin da ya kamata wajen rushe wuraren da aka yi ba bisa ka'ida ba.
Abu ne na farin ciki da alhini da abin da muke yi wa Allah godiya cewa Abba Kabiru Yusuf alkawarin da aka ɗauka an cika mana. Mu dama burinmu wannan ayyukan da ake ta yi yana daga cikin ƙudure-ƙuduren da Abba ya ɗauka cewar idan Allah ya sa an zaɓe shi za a yi Wannan ayyuka. Sannan kuma alkawari da Abba ya ɗauka gashi ya cika. Alkawari siffa ce ta mutanen kirki, duk wanda ya ɗauki alkawari ya cika. To Abba alhamdulillahi muna yi wa Allah godiya, gwamnati ɗoɗar ta ɗauki hanya, ta ɗau saiti akan abin da muke so.
Amma fa wasu na cewa wai wasu daga cikin aikace-aikacen da aka fara yi a yanzu kamar baya wasu daga cikin al'ummar Kano daɗi.
To dama ita gwamnati komai zaka ce sai ta yi maka daɗi, ai da wanda zai ji daɗi da kan wanda ma ba zai ji daɗi ba, mu ba ruwanmu.
Yanzu batun rusau kuna ganin ba laifi ba ne?
Rusau ba laifi ba ne, dama an faɗa tun kamun zaɓe, akan haka muka ci zaɓe, mun yi kamfen da haka, mun gaya wa mutane ba yaudara babu ƙarya, mu in mun faɗa dama za mu yi, shine wannan hali na jagora, kuma duk mabiyansa akan wannan saitin.
Amma ina makomar waɗanda watakila suke cin abinci a irin wannan wurare?
Masu cin abinci akwai fa wanda ko kwana 20 ba a yi ba suka je suka kama haya a gurin, suka kama zuba kaya. An gaya musu ƙarfi abin nan, yau wata 3 da yin zaɓe, duk abin da za a yi an gaya muku kada a yi, kun zo kun yi. Dama a baya an gaya mana a yi, abin da aka dama shi za mu sha. To yanzu muna dama ko mai tsami ba a dama ba, sannan mutane za su
fara. Ko da abin da kuka dama ku bai yi wa wasu daga cikin al'ummar jihar Kano daɗi ba.
Ba ma wanda baya jin daɗin wannan abu. Yanzu a harkar lafiyar nan kaɗai baka ga murnar da mutane ke yi ba, kowa sai ɗoki yake yi. Amma haka kawai a ce an samu wasu mutane yan kama guri zauna, kun zo kun ɗebo kuɗi, yan uwanku na fama da yunwa ku taimake su ma kun ki, henar kawa kuke a ƙasa. To dan an ruguje wannan abu ma mu ai abun farin ciki ne a gare mu.
Rabiu Mai Ruwa Lakoya kenan na jam'iyyar NNPP. Ko da dai a gurin 'yan jam'iyyar APC da ke ganin cewa shi ma dai gwamnan Abdullahi Umar Ganduje gine-ginen da aka yi ya yi su ne bisa ka'ida. Na haka suke ganin bai kamata a ce an yi wannan rusau ba. Aminu Black Gwale tsohon SA ne a lokacin gwamnatin Gandujiya. Ya shigo yana bayyana cewa abin da suka faɗa al'umma na kalubalantar gwamnan Kano gashi yana faruwa.
Muna jin daɗi abin da muke gaya wa al'umma ne. Wannan gwamnatin ta tangal-tangal an kafa ta ne saboda nufaka. Ka duba cikin birnin Kano yanda ya lalace da shara ake fito da ita. Mutumin nan in kishin Kano yake akan wannan abun ya kamata ya tsaya a tsaftace jihar Kano, a ɗeba sharar jihar Kano, ya ɗibi matasan nan aikin shara. Amma yau bai fi sati ɗaya da hawa kan kujerar nan ba, an daɗa koya wa matasan jihar Kano son zuciya, sun koma ɗiban kayan al'umma. Duk duniya tana gani, 'yan jaridu suna gani, SS suna gani, jami'an tsaro suna gani, babu wanda ya fito ya ce wannan abin da ake ba daidai ba ne. Wannan abun billahi azim muna gaya gwamnatin wannan abun za ku tsinci talatar ku a Laraba. Kuma abun da ku tabbata ma da zama akan gwamnatin ba kuke wannan abun, ba ma sha'awar tsarin ku, ba za mu yi tsarin ku ba. Mu 'ya'ya ne, iyayenmu suna son mu, sun koya mana tarbiyya. Ku ba ku isa mu bi ku ba. Waɗanda suke murna kuna rusa kayan mutane ba kayan Ganduje ba ne, kayan 'yan kasuwa ne. Kuma ku waɗanda kuke murnan nan, wani gidansa ko miliyan 1 ba zai ba, wani haya yake, wani ma aro aka bashi ya zauna. Ku kanku da kuke kwankwasiyar 5,000, 10,000, 1,000 ta nema wala, kana yawo da wata kwafkekiyar jar hula a kai, kuna hassada, kuna bakin ciki. Wallahi sai kun yi da kun sani da bin waɗannan mutanen, saboda ba ƙaunar ku suke ba, ba jihar Kano ce a gaban ku ba. Inda gaske suke da aka kafa gwamnatin nan a ɗibi 'ya'yan talakaman a fara ba su mukami. Kano ta Kudu wanne zaɓe ne ba su ci ba, wacce kujera aka ba su?
Sai dai fitar Aminu Black Gwale ke da wuya muka samu bakuncin Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa na jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo yana kalubalantar masu ganin baikin aikin da gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi.
Na ji 'ya'yan waccan jam'iyyar na mai tsintsiya wadda Buhari ya zo da kayansa ya koma da ita sun fito suna ta wasu maganganu akan Ogan Boye. To Ogan Boye gudunmawa ya zo ya ba wa jihar Kano, sakamakon cewa shi dan jihar Kano, ba wai Ogan Boye ya ba wa injiniya Abba Kabir Yusuf gudunmawa wai dan a bashi wani makami ko don wani abu ba. Mutum ya tafi Lagos ya je ya ga inda Ogan Boye yake ɗawainiya da mutanen jihar Kano, har ma da wanda ma ba ma Hausawa ba.
Wai wal Allah, ana ganin duk wani ɗan siyasa in ya ba gwamnati gudunmawa ko kuma ya ba ɗan takara gudunmawa, kamar akwai wata manufa a tare da shi na a saka mai da wani abu idan an samu dama.
To irin 'yan jari hujja kenan. So mu kuma a Kwankwasiya ba mu da 'yan jari hujja. Magana ta gaskiya, a Kwankwasiya duk wanda kaga ya zo ya yi hidima da kuɗin shi da lokacin shi da ƙarfin shi, yayi ne dan al'ummar jihar Kano.
Kana ina aka yi wani rikici a baya kafin zaɓe da ake ganin kamar cewar shine zai rabauta da kujerar sanatan Kano ta tsakiya, aka zo ba shi jam'iyyar ta ba, aka zo ana ta yamutsa zo tsakanin jam'iyyar da kuma yaransa da ake zargi.
To Malam Abba, Ogan Boye bai ce komai akan wannan abin ba. So shi kuma sanatar Faisal Hanga, magana ta gaskiya, ai shi ma yayi ƙoƙari ya bada gudunmawa. Ina ganin tun farkon dawowar injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar NNPP, sanatar Fai Hanga ya biyo shi, sannan ba a bashi komai ba, bai kuma ce komai ba, bai kowa korafi ba. Dan wannan dama ta zo an ɗauka Kano Central an bashi, ai ba ai laifi ba. Sakamakon da kuma shi ma yayi ƙoƙari, ga kasuwar Farm Center, ga bohol bohol da ya unguwa uku, ga kasuwar duniya wadda shi ma ya kawo ta dake kan hanyar Fani Sau ba, shi ma yayi ƙoƙari.
Ana ta cece kuce cewar gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo Kano Maimakon yawa al'ummar Kano aiki yana ta rusau, wanda ana ganin cewar ba wanne ya kamata a ce ya kalla ba, kamata ya kalli abin da zai taɓa talaka kai tsaye.
Malaba da ni da kai da mai sauraro kowa ya san alƙawaruwan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafin ya zo jihar Kano. Wannan yana ɗaya daga cikin alƙawaruwan da iso dama, kuma haka alamun mutumin kirki suke, in yayi alƙawari ya cika, kuma gashi ya cika.
Amma me zai hana a taɓa abin da zai shafi al'ummar Kano kai tsaye, tunda a baya lokacin da ake neman ƙuri'ar su abin da aka faɗa musu kenan?
To Malam Abba, wannan ai ina ganin shine abin da ya kamata, saboda yan jari hujja sun zo sun lalata jihar Kano, sun ɓata jihar Kano, sun wulaƙanta jihar Kano. Sannan kuma duk wanda ya siya wannan kaya ya san cewa kayan gwamnati aka siya, kayan al'ummar jihar Kano shi ma ya zo siya, kaga mai son zuciya ne, dan an rushe mai ba wani laifi da.
Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Suleiman mai zamani Tarauni ya shigo da yana cewa gwamnan Kano ya yi daidai bisa rushe-rushen da yake a jihar Kano.
Mai girma gwamnan jihar Kano, ayyukan da kake a jihar Kano na rushe-rushe aiki yana kyau.
Ya za a ce an yi gini kuma an zo ana rushewa, an yi hakan ba zai mai da kasuwanci baya ba a nan jihar Kano?
To ai saboda su ma sun san ba a ka'ida suka siya ba, shi kuma mai girma Abba Kabiru Yusuf aiki ya zo gadan-gadan yayi a jihar Kano. Sannan kuma mai girma Abba Kabiru Yusuf, dan Allah dan Annabi, yanzu ka duba kamar kasuwar Ƙofar Wambai da kasuwar Kantin Kwari da kasuwar Sabon Gari da kasuwar Kurmi da kasuwar Rimi da masallacin Idi, an yi gine-gine. Kai a yanzu aka a magana da ake kasuwannin jihar Kano, idan ana gobara mota ba za ta shiga ta je ta kashe gobara ba.
Ci gaban ne ba kwa so a kawo jihar Kano?
Ai wannan ba ci gaba suka yi mana ba, gwamnatin baya ta rushe jihar Kano, ta yi gine-gine, ta siyar da hanyoyi. Shi kuma mai girma Abba Kabiru Yusuf gyara ya zo ya yi wa jihar Kano. Dan Allah mai girma Abba Kabiru Yusuf, duk ginin da aka yi a jihar Kano ba bisa ka'ida ba, Abba Kabiru Yusuf mu matasa muna goyon bayan ka rushe shi.
Wai wani sai ya ce wanda ba shi da shago a baya yanzu ya mallaka, kuma shi ne ake so a kuma mai da shi baya. Idan mutum ya rasa me zai baka ganin kamar zai shiga wata hanya ne wadda ba ita ake da buƙata ba.
To ai saboda su ma sun san ba a ka'ida suke ba, shi kuma Abba Kabiru Yusuf akan ka'ida yake ayyukansa, kuma zababben gwamna ne. Sannan kuma mai girma Abba Kabiru Yusuf, dan Allah dan Annabi ina so in baka gudunmawa. Kai mai girma Abba Kabiru Yusuf, ina so in sai da gidana in sai maka tafila ka ci gaba da rushe-rushe, saboda mai girma Abba Kabiru Yusuf yadda suka dama a jihar Kano muka sha, kai ma haka zaka dama kowa ya sha a jihar Kano, saboda kai ne gwamna. Kuma mai girma Abba Kabiru Yusuf akan ka'ida kake aikin. Wannan rushe-rushen Abba Kabiru Yusuf kakka dakata, duk inda ka san an yi gini ba bisa ka'ida ba, mai girma gwamna dan Muhammadu Rasulullahi ka rushe shi, saboda an dawo da jihar Kano baya gine-ginen da aka yi.
Wai wani sai ya ce me zai hana in ka sayar da gidan ka siyo su magunguna da sauran abubuwa kai asibiti tunda suna da buƙata?
To ai ɓangaren lafiya ma zai gyara. Sannan kuma mai girma Abba Kabiru Yusuf, dan Allah dan Annabi jihar Kano babu ruwa, mai girma Abba Kabiru Yusuf ka taimaka ka kawo mana ƙarshen matsalar ruwa a jihar Kano. Sannan kuma mai girma Abba Kabiru Yusuf, dan Allah dan Annabi a ƙaramar hukumar Tarauni da akwai ɗanka matashi haziki Suleiman Inu Ogan. Kai mai girma Abba Kabiru Yusuf, idan ba a ɗau kujerar ciyaman an ba wa Suleiman Inu Ogan ba a ƙaramar hukumar Tarauni akwai matsala. Suleiman Inu Ogan idan ba a bashi ciyaman ba, to a taimaka a ɗauki MD Karota a bashi, saboda ɗan halaka ne, haziki ne. Kuma Suleiman Inu Ogan muna da tabbacin zai kawo ci gaba a jihar Kano.
Suleiman mai zamani Tarauni kenan na jam'iyyar NNPP. Mu sake lekawa jam'iyyar APC da ke mulkin wannan ƙasa a yanzu haka. Da tun bayan da aka bayyana cewa jam'iyyar APC na ƙoƙarin fitar da waɗanda za su jagoranci majalisun dokokin ƙasar nan, tunda dai jam'iyyar APC ita ce da rinjaye a duka zauren majalisun dokokin ƙasar. Sanata Barau Jibrin na ɗaya daga cikin waɗanda aka sa a gaba domin ganin ya samu muƙamin mataimakin shugaban majalisar dattawa, batun da masoya irin su Adamu Abdullahi Karkasara na jam'iyyar APC ke bayyana cewa matuƙar Sanata Barau Jibrin ya samu wancan mukami, to al'ummar jihar Kano za su rabauta da damammaki daban-daban.
Babban abin da ya sa ka ga sun tsaya tsayin daka suna ta addu'a kan Allah ya tabbatar wa mai girma Sanata Barau Jibrin wannan al'amari na Senate President shine saboda ya yi an gani, mutum ne wanda ya damu da ci gaban Kano, ya damu da harkokin jama'a. Misali, ka san yadda ake fafutuka wajen tabbatar da makaranta. Yau an wayi gari a kaf faɗin Najeriya in ka irga polytechnic a Najeriya bai fi ka irge su a guri daban-daban wanda suka shafi federal government ba, amma a ƙoƙari irin na inganta ilimi irin na Sanata Barau Jibrin sai da ya kawo Federal Polytechnic garin Kano wanda aka yi ta a garin Kabo, saboda kishi na Sanata Barau Jibrin akan harkar ilimi, wanda ya gamsu sai da ilimi ake gina ƙasa, ake bunƙasa rayuwar mutane. Sai da ya kawo National Open University wanda kana ɗinkin hula, kana sana'ar ka ta hannu, kana noman ka, zaka je ka yi digiri a ƙaramar hukumar ka. Duk ƙananan hukumomin da suke Kano ta Arewa ba inda bai kawo ba. A ƙoƙarin Sanata Barau Jibrin dab ake da a rattaba hannu akan dokar da ya tsaya tsayin daka a mai da FCE Bichi ta zama university ta ilimi. A ƙoƙarin Sanata Barau Jibrin ya yi yunƙuri iyayensa wajen Garo wa mutane. In ka ɗauki wannan Police Academy da take ƙaramar hukumar Wudil, Sanata Barau Jibrin yanzu ya kawo makamanciyar ta garin Kano, an tabbatar da ita, aiki yayi nisa. A ƙoƙarin Sanata Barau Jibrin yake ƙoƙarin ya zai iya inganta rayuwar matasan, wanda a yau an wayi gari matasa kaɗai waɗanda Sanata Barau Jibrin ya sama wa aiki permanent and pensionable a federal government akalla sun doshi ƙwaya 1,000. To don haka babu abin da zaka ce wa Sanata Barau Jibrin sai dai ka tsaya tsayin daka kai masa addu'a, don mutum ne mai kishin Najeriya, mai kishin arewacin Najeriya, mai son ci gaban al'ummar Najeriya.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan na jam'iyyar APC. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP da a wannan gaba har wa yau muka jiyo tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar NNPP, Honorable Siraj Idris Kanawa, wanda muka ji shi yana cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf gyara yake a jihar Kano, musamman ma rushe-rushen wuraren da aka yi su ba bisa ka'ida ba.
Daman Abba mutanen Kano da shi da kuma sun zaɓe su ne da zumman za su ga wannan abu. Ai ka daina cewa ruguzau. Abba ya zo Kano da shi da kuma suna tsaftace Kano. In ka duba ga Daula, ga Hajikam, ban ɗaki ma a Hajikam ya kai guda 60. Kano ɗin nan kusan ita ce cibiyar Arewa. Alhazai da yawa da na Sokoto na ina ne duk anan suke sauka. Nan gun ne na hutun alhazai, in ya da alhazai nan za su zo a yi musu komai, a ba su passport ɗinsu, a yi komai, daga nan a zo da motoci a ɗebe su a tafi airport. Haka in an dawo daga Saudiya nan alhazai za su zauna su jira kayan su zo ɗauka daga nan kuwa ina su. To yau an waye gari gaba ɗaya Ganduje ya kasafta shi ya sayar akan wani dalili. Saboda haka ina son tabbatar maka al'ummar jihar Kano 99% suna yau Abba addu'a, suna murna kuma suna da annashuwa da jin daɗi ga yadda ake wannan tsarin. Abinda Abba suka zo su da kwamar a jihar Kano kawai zuwa suka siyo jama'a bauta. Ina so in tabbatar maka ko kawo ko ni a ce mu mutanen Kano ta Kudu ma mu za mu yanke hukunci wa za a ɗau sakataren gwamnati, to za mu ɗau Dr. Baffa.
Baya ga wannan akwai batun naɗe-naɗe da shi wannan sabon gwamna. Me za ka faɗa ga wanda aka naɗa? Watakila za su ga cewa su ne suka cancanta a naɗa su, ba a naɗa su ba, aka ɗauko wasu aka naɗa daban.
Ai baka sani ba, ai shi tsari na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tsari ne wanda yake tafiya da amana da mutuntaka. Ina so in tabbatar maka duk mutumin da iya harkar nan ta Kwankwasiya, wallahi sai dai a mai mutum irena, amma ba mutumin da zai shafe. Akwai mai magana da yan gwamna, an ɗauki daga Kano ta Arewa, an ɗauki accountant daga Nasarawa a lokal gama.
Kano ta tsakiya kenan.
Eh, saboda in ka duba duk mukaman da ake ai balansin ake inda kowa dai ba zai korafi ba. Kuma ina so in tabbatar maka duka wannan mukamai da aka naɗa sun cancanta, ya dace. Ko ni nake gwamnan zan naɗa wannan mutane, domin dukkan in ka biyo tarihin su, ka biyo da tsarin yake, duk wani aka naɗa ya cancanta. Kuma ina son tabbatar maka mu ne masa farin ciki kuma muna fatan alheri, muna ƙwarai da wannan.
Honorable Siraju Idris Kanawa kenan na jam'iyyar NNPP. Yanzu kuma bari shirin na mai leka jihar Jigawa, inda muka jiyo bayanan cewa jam'iyyar PDP ta dakatar da ɗaya daga cikin jigajiganta, Alhaji Aminu Nuhu Jahun, dangane da wasu abubuwa da take zargin sa. To sai dai jim kaɗan bayan ɗaukan wannan mataki muka jiyo Alhaji Aminu Nuhu Jahun ɗin na bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar PDP bayan an dakatar da shi. A tattaunawarsa da Ahmad Garzali Yakubu.
Kaga takarda ai kuma ta biyu, ni kuma na bar jam'iyyar. Wannan shine matsayina. Kuma kafin a dakatar da ni, sai da working committee na jam'iyyar PDP na jihar Jigawa sun gayyace ni ofisin jam'iyya, sun ce an kama ni da laifi na je rantsuwar Injiniya Abba Kabir Yusuf Kano, kuma mai girma Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso sai ya gayyace ni domin amini na ne. Suka ce wannan shine laifi. Na ce wannan laifin yana cikin tsarin mulkin jam'iyya ko baya ciki? Da suka ce su dai kawai na yi laifi. Na ce musu to sai ku duba shi dan takarar gwamna ai ya je mar munna, ko dai sun hada a airport ya yi masa congratulations, kuma an ɗauka a kafofin social media ma an yada. Kuma dai haka laifi ne ai a 2015 da aka yi zaɓe tare da ni da shi muna Sokoto, muna Katsina wajen opposition party, su suna APC, mu muna PDP. Kuma tunda haka ne sai ku tsaya ku duba. Suka ce za su tsaya su duba kuma su ga matakin da za su ɗauka. Ina zuwa office ɗina na zauna, sai na ga takarda an ce an dakatar da ni jam'iyya for some reasons. Ba su bayyana dalilan ba, amma ni dalilan da aka gaya min waɗannan su ne.
To dama akwai raɗe daga cikin ita uwar jam'iyyar a nan jihar Jigawa cewa ai tun dama can kai kana da wata kyakkyawar alaka, har kuna dan ganawa da Alhaji Aminu Ringim, wanda shine kamar uba ga jam'iyyar NNPP da ka zo rantsuwar ta a nan Jigawa. Ba ka ganin wannan alaka dama ta dan jima, kuma uwar jam'iyya tana kallon abubuwan da kake har ta kai ga wannan matsayi ta dakatar da kai?
To ni gaskiya Aminu Ringim yana ɗaya daga cikin wanda yake zagi na ma cewa mu muka kore shi daga PDP. Ba ni da alaka da shi gaskiya politically, amma dai akwai alaka ta musulunci kuma muna gaisawa. Kuma babu wani abu da aka rubuta a tsarin mulkin jam'iyya wanda ya hana mu'amala da gaisuwa. Muna gaisawa, muna mutunci, Matsayin gaisuwa, amma jam'iyya tawa daban, tasa daban. Ba ni da wata alaka da shi ta siyasa. Tun da ya bar PDP yana NNPP, na PDP. Ba ni da wata alaka da shi wacce ta wuce a matsayinsa wadda muka daɗe da shi. Mun zauna da shi shekara 8 mun yi PDP, shekara 2 mun APP, kuma suna cikin ma mutanen da suka kore ni ai daga APP na bari na tafi PDP, har ya zo ya same mu aka kafa gwamnati, kuma har ya zo ya tafi ya banni. Ko ma menene in ma da wannan din, to ni na ganin babu wani mahaluki da ya isa hana na hulɗa da mutane a kowace irin jam'iyya da nake. Wannan shine dalilin ma da yasa nace tunda shine wannan dalili na fita daga jam'iyyar ma, kuma za a saurari irin wacce zan shiga. Babu shakkan an ji jam'iyyar da zan shiga mutane za su yi mamaki.
Alhaji Aminu Nuhu Jahun kenan daga jihar Jigawa, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.